So a G-Fresh da kake gani ba yaro bane, banda dai banda ina jikin G-Fresh yanzu akwai bala'in da in ya ɗauko kai har kai sai ta shafa. Saboda duk yadda kake tunanin G-Fresh, kafircin shi ya wuce haka. Ni wallahi tallahi ni wani protector ne a jikin G-Fresh. Ba ƙaramin protector ba, dan Allah kaɗai ya san irin gwagwarmayar da nake akan G-Fresh.
Waɗanne abubuwa ne a ɓoye da yake wanda kai ka sani ya kamata a ce baya yi misali?
A'a, ba zan tona masa asiri ba, ai abokina ne ai, amma G-Fresh tsinanne ne.
Da yake duka ku content kuke misali.
A'a, ni ba content nake Eh.
a TikTok. Me yasa kai naka content ɗin ya sha bamban da irin content ɗin da TikTok?
Ai ni ina da hankali, yanzu nake ƙoƙarin in koya mai wasu ɗabi'u na masu kyau ya koya. Ni mai hankali ne ai. Ni ai tsatsan mutum ne kamili.
Ko kai ɗin ma Wasu suna ganin kamar cewa kakan ɓoye wasu abubuwan ka misali, zuwa yanzu ba a san yau ga waye matar Aminu da sauransu.
Ya ba 'yar iska bace matata, ni ne dan iska, ni ne za a gani, matata ba 'yar iska bace ai.
Shi yasa kake mutane kar su ganta.
Eh, nake ɓoye ta ba saboda kamula ce, salaha ce, mumina ce. Eh, ba za a ganta ba, ba 'yar iska bace, ni ne dan iska, yayi mutum cuɗewa da 'yan iska muna fama.
Amma kana ganin irin wani abubuwan da yake tafiya, kai a ranka kana jin daɗin abin da kake misali?
Eh, abin da nake akan daidai nake, ko ɗana ya zo ya abin da nake ba abin da zai shafe ni, saboda abu nake mai kyau. Eh, duk abin da Allah ya ce bai so ina ƙoƙarin in kiyaye.
Shi yanzu misali G-Fresh ne wannan aure misali, yaya kake ganin?
Wai shin ka Aminu J Town Boy uban G Fresh ne? Aminu J Boy shi ya haifi G Fresh? Aminu J Boy shi ya ɗaura G Fresh akan applications na TikTok? Kowa da ɗaukakansa ya zo kan applications ɗin TikTok, kuma kowa da layin da ya biyo. Hanya ne ta haɗa. Bayan hanya ta haɗa, mutane suna ta ƙorafi tare da kafa hoton Aminu suna zagi cewa baya ba shi shawara. Maryam tsohuwar matarsa in za ta fito ta faɗi gaskiya, wallahi sai dai ta ba da wa Aminu nambar yabo, domin duk iya ƙoƙarinsa ya yi ni nan balangada ne, domin ya ga ya ba da shawara kuma an gyara wannan aure. Kai daga ƙarshe sai da Aminu ya ce ya rabu da G-Fresh, babu wata halaka kuma ba zai sake ma ta'ammali da shi ba. Waɗansu suka kira shi suka danne shi, aka kuma ba shi haƙuri, domin kasancewansa da G-Fresh yana da tasiri a wani shawarwarin da zai ɗaura shi a kai, wanda in ya sauka layi yakan iya karkato shi iya inda zai iya, inda ba zai iya ba ya bar sa. Kan lamarin auren nan wata aba ce wanda Allah kaɗai ya san irin abin da yake cikinsa, kuma wataƙila rabo ne ya kore Maryam ya shigo da Maryam. Saboda haka G-Fresh mutum ne wanda yake tankwararre, in ya tankware baka isa ka tankwara shi ba, tamkar mutanen farko. Saboda haka duk ƙoƙari da Aminu zai yi akan lamarin gyaran tsohuwar auren G-Fresh ya yi wallahi. Saboda haka G-Fresh ya saki Maryam ya kuma auro Maryam. Ku yi musu fatan alkhairi. Kuma ita Maryam da ta fita, Allah ya haɗa ta da namiji jajircecce, namiji mai ƙaunarta, namiji mai bata kulawa, namiji wanda ba za ta ce kaito ba, namijin da ba zai sa ta tuna da G-Fresh ba. Allah ya azurta ta da samun gida da ta za ta zauna cikin ƙoshin lafiya da rufin asiri. Su kuma da suka yi wannan aure, Allah ya wanzar musu da zaman lafiya a gidansu. Amma amsar shine a nan, in kuka zagi Aminu J Tamboy a wannan kadiya, wallahi ku sani cewa kun ɗauki zunubin sani, wallahi kun ɗauki haƙƙin sa ne akan wannan lamari, don ni balangada ne, na san abin da na sani. Salamu alaikum. Allah ya wanzar da zaman lafiya a wannan aure. Maryam Nicki Minaj, ke ma muna miki fatan
Matar G-Fresh za ta iya zagin sa, billahi lazi ba zai iya ramawa ba. Wallahi ina ma rantsuwa da Allah, wannan live muke yi ga mutum 600. A mutanen da ke zagin G-Fresh kashi 100, wallahi kashi 90 ya fi su haƙurin zama da matan.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai shaide shi da wannan yayi. In maganan abinci ne ko me kike so da yake fitowa social media ya ce gidan shi da abinci, ba ƙarya yake ba, mu muna zuwa mun sani. Duk hakkin da ake ba wa mace yana bayarwa. Babban matsalarsa shine wannan nuna fuskan matan da yake haramun ne addinin Musulunci ka dinga bayyana tsaraicin matarka. Fuskar ta tsaraici ne, kai kaɗai Allah ya halatta wa ka gani.
Wannan kam laifina ne, wannan kam laifina ne. Yauwa, da na sa ta a social media ma na bata power ba, wannan kam laifina ne. Wallahi na karɓi wannan laifin.
Saboda amma ni na sa ta ne don ta samu arziki, ban sa ta don ta zo ta samu power kuma ya zama ta koma da gurin kuma take zagi na, take ci min mutunci ba. Gun da na bata, na zo na sa tan social media, na sa matata a business, na sa matata ni a wajena. To amma kuma da abin da kuma ta yi amfani da shi kenan, daga ƙarshe ta zo kuma ta ci, take ci min mutunci, har take encouraging din wasu su ci min mutunci ma. So babu komai, kun gane, rayuwa ce, babu yanda ba ta kayawa. Amma ni dai buri na, dalilin da ya sa in ne aure nake saka matata a social media, matata ba na bari ta buɗe wani guri a jikinta.
Kaga abin ya rubuto mun ba iya shi bane.
Duk zaman da ne da mata
Akwai malaman addini da dama da suka turo min irin wannan saƙon. Na yi amfani da nashi ne saboda mutane su karanta. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aminu, ka kamar yadda kawai in highlighting da Allah ka gaya wa G Fresh a kan kuskuren da yake, wanda a hankalin shi ne bai zo kai ba, na yana magana yana cewa Umar, kuma Umar sunan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. In maka magana, inda hali dan Allah ka gyara kiran wannan sunan da kake, saboda sunan sahabi ne, amma kana kiran shi ta yadda bai dace ba. To ni dai sako ne aka bani, malaman addini suka ce in gaya maka, kuma gashi na zo har gidanka dan in isar da wannan saƙon. Amma me zaka ce akai?"
To gaskiya ne wannan maganar, ka gane ne, wani lokacin akwai madoka. Kun gane? To yanzu tunda malamai ne, ka gane?
Na addini ma.
Ai, ni ta inda suke burge ni, yawancin su fan ɗina ne.
Gaskiya ne.
Suna kallo na, suna samun nishaɗi.
Gaskiya ne.
So ni gaskiya ko ba ni da yaren da ya fi Hausa a duniya, kuma ba ni da addinin da ya fi Musulunci a duniya.
Garanti.
So gaskiya zan koma wannan, zan karɓi wannan gyaran.
Masha Allah.
Amma kuma oke, madoka Garba.
Kawai.
Ana fa dukan wannan Garba.
Eh.
Ka gane?
Kare mu dai kalmar Umarin ne ba ma so.
An daina Oke, madoka Umarin.
Ba ma so.
A goce.
A goce kawai, ka dinga cewa Garba, in ka so can ka gama da Garba.
Da masoya mashaya Sani.
A shi ma ba ma so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wai dan Allah, wai dan Allah, wai ka duba, wai wali, ji gashin wali. Wai waliyin aure.
Wala waliyin wa G-Fresh? G-Fresh ai yaro na ne. Yanzu duk abin da zan yin kare mai mutunci shi nake ƙoƙarin yi. Saboda barin gaya maka, in ba irin mu jikin G-Fresh, Allah akwai masifan da in ya keto kai kanka, in ba ya tashi kai ka ba, Allah ya tsina. Kai ka san waye G-Fresh kuwa?
Yanzu daga yau dan gaya wa Garba, daga yau kar ya sake ce maka Aminu J Town, kai baban shi ne tunda ka karɓa masa aure.
Mai aure a Gombe jiya. Kuma an ba mu sharaɗi sosai. Ka san ni so nake G-Fresh duk wani gari ya aure a Najeriya.
Ban gane ba.
Kaga ya auri Sayyada yar Maiduguri. An gama da sabgata a Maryam ta Kano, Adamawa. Na yarinyar yar halacci. Kawai dai abin ya fi ƙarfin mu ne, amma ita ta san irin gwagwarmaya da muka yi dan kar auren ya mutu. To amma ba abin da ba Allah yake ba. Allah da ya halatta auren shi yake halatta saki, Allah kuma shi ya raba su, amma ba mu so ba. So yanzu kaga mun gama da Adamawa, ga mun kuma Gombe, a jiya an daura. So yanzu kuma insha Allah ina tunanin akwai kanwar Kilishi, Aminu Junaidu Kilishi. Kanwarsa tana Kano, kanwar yan baban Gawuna, ita kuma tana Nijar, dan za mu tsallaka har Nijar. Insha Allah. Sannan a Bauchi a nan.
Na rantse da Allah ƙarya ne.
Na rantse da Allah sai ya auri 'yar garin.
Idan kun isa, Allah ya tsine mu.
Duk wani state a Najeriya. Wallahi G-Fresh ya auri 'yar garin.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, Bauchi kan ba ku isa ba.
To shikenan. Jos ne babu.
Haba, kalle ka ba. Wai yanzu kai ka kalle ka.
Jos ne wallahi bai isa auri 'yar garin mu.
Idan ba kanwar ka ba zai aura ba, shege da ke.
Ka ci duru.
Wallahi kanwar ka zai aura.
Ban taɓa yin tsiya ba, ba zan taɓa yin babu ba. I'm a brand ambassador already na manya-manyan kamfanin nuka guda biyu. Gidan tibin IIB exclusive ambassadorship ina nasu daban. To ni wai kai, wai ku, wai ni kun taba ganin wai wanda yake da ɗaukaka irin tawa yayi talauci? Kai, ina da plan, I have a lot of plans and Allah, Allah, ikon Allah sai kallo. Wato Kano State material. Bari in gaya muku, wai har na ga wani abu da ya ban mamaki, har na ga tsohuwar matata tana dariya a comment section. Wata ta ce wai an rufe mini shago. Ni kuma wallahi a bayan zuciyata ma da irin na dan tausaya mata, ina cewa kai, wannan tsohuwar matar tawa da muka rabu da ita fa, kamata ya ce in wani dan kwana biyu dan cilla mata, saboda ina da account number ta, dan dinga cilla mata wani abu. To yanzu fa da zan tsiyace, daɗi za ta ji. Wallahi wannan abin da ta yi ta ban mamaki. Wallahi ina da faran zuciyar da ko na rabu da mace, kai kai, ku tambayi Aminu J Town, In ba na rantse muku bil rabbi billahi lazi da ca ne zan bata kyautar miliyan 1 ba, Allah ya tsina. So da bana son wacce na zauna da ita ta yi talauci, na rantse muku da Allah. Amma cin mutuncin da ta muni shine yasa, cin mutuncin da ya biyo baya da zagi, zagi, mugun zagi, shi sa na fasa, na fasa, kuma har abada na fasa. Yau kuma tausayin ma na da tausayinta, tunda a haka kuke cewa soyayya, soyayya. Muguwa ce, wallahi muguwa ce. In ba mugunta, in mutum ba mugu ba, yau ke yanzu ashe in na tsiyace murna za su yi. Bayan da za a yi tsiyace, a gabanta nake rejecting din tallika. Tallika nawa nake rejecting? Ni ne nan tsiyace? To billahi allazi la ilaha illa huwa, jama'a, kuna da aiki. Madaukakin mutum iri na da Allah ya ɗaukaka ni, abinda ake cewa ikon Allah sai kallo, ku ce wai zan tsiyace? Kuma su TikTok sai sun fi kowa asara aka rufe live. Bari gaya muku, sai sun fi kowa asara. Ba live ba zai ma rufu ba. Kwana 4 saura wannan abin an gaya mini. An kira ni daga office din TikTok, kaza kaza, Kano State Material.